Da ƙarfe 10:10 na safiyar yau Laraba, jirgin sojojin Jamhuriyar Nijar mai ɗauke da sabon gwamnan jihar Maradi, mai girma Isufu Mamman, ya sauka a filin jirgin jihar ta Maradi. Gwamna mai barin gado Shebu Abubakar ne ya jagoranci shugabannin gundumomin jihar Maradi, sarakunan gargajiya da malaman addinai da sauran al'ummar gari wajen tarban sabon gwamnan. Daga bisani tawagar sabon gwamnan ta isa a harabar filin taro da cewar Tribune Officielle ta Maradi, inda nan ma al'umma maza da mata, yara da manya suke jiran isowar sabon gwamnan. Bayan jawabin shugaban da'irar Maradi Murtala Fakashatu na barka da zuwa, a nashi jawabi gwamna mai barin gado Shebu Abubakar ya nuna farin cikin shi ga yadda al'umma suka amsa kira wajen tarban sabon gwamnan, tare da yin kira da su ba da haɗin kai da cikakken goyon baya a jagorancin da Allah ya ɗora mishi.
Muna murna da wanga tarbo dai da kuka yi ma sabon gwamna, kun hito kun gwada mishi soyayya. Allah ya saka da alheri, muna muku godiya. To jama'a, ni dai yanzu na aiki ya tsaya yau a tanke gubernar kin Maradi. Ku kama mai da kun ka kama mini, Allah sarkin sarauta ya bashi shi aiki ne cikin kwanciyar hankali tare da ku.
Da ya ɗauki magana, sabon gwamnan jihar ta Maradi mai girma Isuhu Mamman ya ja hankalin Maraɗawa da su ba da tasu gudunmuwa ga sabuwar gwamnatin ta Jamhuriyar Nijar ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani.
Wannan yaunin ba nawa bane ni ɗaya, nauyi ne namu ne na mu duka 'yan ƙasa. Kowa ya san cikin sabon tahiyar da ake wannan tahiyar, muna son ta mu yi ta da duka 'yan ƙasa gaba ɗaya, ba mu son mu baro kowa baya. Tahiya ce ta 'yan ƙasa, kowa ya kawo nashi gudunmuwa saboda a cimma gurin da aka sa a gaba. Wannan guri kun san shi, shi da ceto 'yancin ƙasar Nijar. Kun san halin da take ciki, ba sai na baku bayani ba. Ku ke rayuwa cikin ta, kun san abun da ke ciki. To abun da muke so gare ku da président du conseil de village ce, dan Allah ku rakka mu da addu'a, ku kama muna, saboda idan lokaci ne zo za mu ma da iko ga hannun wanda Allah ya ba daga gaba, a ce alhamdulillah, wannan tahiyar ta yi kyau, abun da muka ɗauka mun kai shi. Kuma ku yarda ne ba yiwuwa sai da ku jama'a. Don ku muna goyon bayan duka 'yan ƙasa, duk bacin ciwon ƙasar nan ya san tahiyar wannan sabuwa da shi za a yanta.
Bisa la'akari da yadda 'yan Jamhuriyar ta Nijar maza da mata, yaro da babba suka jajirce wajen nuna goyon bayansu ga sojojin da suka karɓi mulki a ran 26 ga watan Yunin shekarar nan da muke ciki, gwamnatin sojin ceton ƙasa ƙarƙashin jagorancin Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani ta sha alwashin kawo canji mai ma'ana, ci gaba da haɗin kan 'yan ƙasa da kawo ƙarshen matsalar tsaro a cikin ƙasar Jamhuriyar ta Nijar.